Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya gabatar da bajet na shekara mai kamawa, wato kasafin kuɗin shekarar 2026 wacce ake tunkara. Bari ku ji ɓangarori muhimmai irin su ilimi da tsaro da lafiya, irin adadin triliyoyin kuɗin da aka ware musu. A wannan rana ta ranar Juma'a kenan, 19 ga watan 12 na shekarar 2025, shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya gabatar da kasafin kuɗin shekarar 2026 mai kamawa ga majalisar dokokin ƙasar kamar yadda kuke gani. Inda ga baki ɗaya adadin kuɗin da kasafin ya kunsa suka tasar ma naira tiriliyan 58.47, wanda su ne aka rarraba hagu da dama daga kowane fanni na al'amuran gudanarwa a Najeriya. Na farko shine fannin tsaro da Najeriya take fama da shi, wanda shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a wannan kasafi ya ware masa tiriliyan 5.41. Sai kuma fannin ilimi da shugaban ƙasa a cikin wannan kasafi ya ware masa tiriliyan 3.52. Sannan fannin lafiya aka ware masa tiriliyan 2.48. A hannu guda kuma shugaban ƙasa ya ware naira tiriliyan 3.56 a fannin aikace-aikace. Sannan a fannin manyan ayyuka da kuma morewa rayuwa ta 'yan ƙasa Najeriya ga baki ɗaya, shugaban ƙasa a bajet ɗin ya ware naira tiriliyan 26 da kuma ɗigo 8, duka dai don manya-manyan aikace a ƙasa da kuma morewa rayuwa. Sai kuma fannin gudanar da al'amuran yau da kullum na gwamnatin Najeriya da aka ware tiriliyan 15.25 a fannin gudanar da gwamnati da kuma sauran al'amura na yau da kullum a gwamnatance. Wannan su ne manya-manyan ɓangarori da aka ware musu manya-manyan kuɗaɗe a cikin wannan kasafi na tiriliyan 58.47 da shugaban ƙasa ya gabatar da shi a yau. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.